Rahotanni da ɗumi su da muke ɗauke da su a yanzu haka, lamarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya, Nijar, Mali, Burkina Faso da ƙasar Chadi, lamarin ta'addanci dai na ƙara ta'azzara, yana neman ya gagari kundila. Yayin da al'amarin ke ƙara ta'azzara, al'umma a jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso tare da Najeriya suna kuka tare da kira akan ya kamata a samu maslaha, a samu daidaito akan wannan al'amari. A don haka ne dai muke ɗauke da wasu rahotanni da ɗumi su akan magance yadda za a magance wannan matsalar tsaro da kuma ta'addanci da take fama a cikin waɗannan ƙasashe, wanda wannan batutuwa dai suna ta yamutsa zu a yanzu haka. Halin da ake ciki sai dai mu ƙara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kira ga hukumomi da kuma shugabanni akan wannan lamari, fatan alkhairi tare da fatan ilahu jalla mai duka ya dafa mana, ya mana gamdakatar. Mai sauraro, gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin cikakken rahotannin da muke ɗauke da su a yanzu haka. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
A jamhuriyar Nijar, al'ummomin ƙauyukan jihar Tilaberi da dama ne suka ƙauracewa garurukan su na kusa da iyakar ƙasashen Mali, Burkina Faso, a bisa matsin lambar da ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke musu, waɗanda su suka ba su wa'adi na su wuce daga garuruwansu ko su haɗa su da fushinsu, wanda ya sa tuni wasu sun tattara ya nasu ya nasu. Ga dai ƙarin bayani a rahoton wakilinmu na Yamai, Gazali Abdu Tasawa.
Hare-hare akalla guda biyar ne 'yan ta'adda suka kaddamar a cikin mako ɗaya akan jami'an tsaro da ma akan talakawan ƙauyuka daban-daban na jihar Tilaberi, waɗanda suka yi sanadiyar mutuwar akalla sojoji sama da 10 da gwamman fararen hula. Kazalika 'yan ta'addan sun kai hari kan waɗansu cibiyoyin aikawa da sakonnin kuɗaɗe a waɗansu garuruwa inda suka kwashe su, kana suka kore dabbobi a ƙauyuka da dama. Lamarin da ya tilasta wa ɗaruruwan jama'a mazauna ƙauyukan ƙasar Nijar na kan iyaka da Mali da Burkina Faso tserewa daga garuruwan nasu a bisa matsin lambar ƙungiyoyin 'yan ta'addan, waɗanda suka ba su wa'adin kwanaki 3 na su fice daga ƙauyukan nasu ko kuma su haɗu da fushinsu. Malam Ahmadu Haruna Maiga, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin al'ummar jihar Tilaberi, ya yi ƙarin bayani kan girman wannan matsala.
Litinin fase can wajen Goruwal an kashe mutane, an kashe soji. A nan wajen Sai, komin na Uro Gelajo, akwai gari uku an ba su wa'adi na kwana 3 su bari gari. Lalle ko sun bari gari sun je Sai nan kusa da ciyawa, kun san akwai watanni ciyawa an yi wani kashe-kashe da yawa, to kwanan ma an yi shi. Yau da sahe ma ke a Yaru wannan sun zo Toyota guda bakwai da moto da yawa suka zo sun tayi da shanu. Hey, in ce muku dai babu lahiya, babu lahiya a can wajen fisbidillahi.
Tun dai bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023, sabbin hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun sanar da ƙara ƙarfafa matakan tsaro a yankin na Tilaberi ta hanyar ƙara yawan jami'an tsaro a yankin. Sai dai Malam Ahmadu Haruna Maiga na ƙungiyar fafutukar kare haƙƙin al'ummar jihar ta Tilaberi ya koka dangane da yadda ya ce so tari jami'an tsaro waɗanda ke girke a yankin ke ƙin kawo ɗauki ga ƙauyuka a lokutan da suke fuskantar hare-hare daga 'yan ta'addan.
Soja in ba su nan muna gane ba su nan, wannan sun zo sun yi bannan su sun gudu sun tayi su, amma soji suna nan kilo 10, kilo 5 a gaya musu ba su zuwa. Wannan shine yana mun ciwo sosai. Muna so shugaban kasanmu su ji, wallahi sojoji bisa terrain ba su yi komi. Duk wanda suna da hali sun bari garuruwan nan.
Sai dai waɗansu 'yan fafutuka a ƙasar ta Nijar na fassara ƙarfin da 'yan ta'addan ke ƙara samu a jihar ta Tilaberi a baya-bayan nan, da yadda ƙwararrun sojoji da dama suka baro fagen daga suka karɓi mukamin tafiyar da mulki a ƙarƙashin sabuwar mulkin riƙon ƙwarya ta soja. Malam Saraji Isa na ƙungiyar Mojan na daga cikin masu irin wannan zargi.
Sojawa ba wai ba su zuwa ne ba, duka soja wanda ya kamata a ce sun kare al'ummar wannan jiha dukkan su gaba ɗai an kwashe su aka je aka maida su a birnin Yamai, saura kuma aka kai su a birnin Nuka, aka sa su a matsayin Mahukumta na cikin ofis-ofis. Da yanzu tsaronsu shine su tsare wa'annan sojawa waɗanda ke mulki a birnin Yamai. To wannan babban kuskure ne, wannan babban cin amana ne ga al'ummar Nijar, lasiya ma ga al'ummar jihar Tilaberi waɗanda yau suka samu kanunsu cikin wani bala'i na rashin tsaro wanda ba a taɓa samun irin shi ba.
Sai dai za haka 'yan Nijar da dama na cike da fatan ganin zuwan sojojin Rasha a Nijar da taimakon da Rashar ta baiwa ƙasar na makaman yaƙi a baya-bayan nan zai taimaka wajen shawo kan wannan matsala ta tsaro musamman a cikin jihar ta Tilaberi.
To dangane da wannan batun ta'addanci a Nijar da kuma taron magance matsalar a Nijeriya ne, daga nan birnin Bonn ta waya na tuntuɓi Malam Almustapha Liman, masani kan harkokin tsaro a Najeriya, domin jin yadda masana ke kallon wannan al'amarin.
Tsakanin wancan gwamnatin zuwa wannan gwamnati, tarukan da aka ta yi da ciki da waje ya fi taro 500. Sannan a ce duk tarukan da ake a Najeriya a yau an kasa gano taro guda koko bayanan sirri koko bayanan na cikin gida da waje da ke iya magance matsalolin tsaro a nahiyar Afirka ko a Najeriya. Waɗannan tarukan kuma mun tabbatar ya haifar da result.
Wa'anne irin sakamako ne ya haifar?
In kike la'akari tun maganar da ake a lokacin zamanin da ake maganar Boko Haram da yau bandit, akwai Joint Task Force na Afirka. An san da cewa yau an ci galaban waɗannan mutanen da ake ce ma Boko Haram har suka watsu a wasu ƙasashe kuma daban. Dan an fatattake su sun bari saboda in suka je nan a kamo su, in su ya kasance nan ne aka yi ta samun da yawa daga cikin suka koma suka ce sun tuba. Dan sun fahimci babu inda za su je su cimma nasara. Kuma waɗannan sai da aka haɗa kan Afirka gaba ɗaya, yau Afirka ɗin a barke ciki. Yau Najeriya ba ta shiri da Niger, yau akwai matsala tsakanin Burkina Faso, akwai matsala cikin Mali. To duk waɗannan matsalolin wani matsala ce babbar da za ta sake haihuwar matsalar tsaro a Najeriya.
Duk da cewa hukumomi suna cewa an samu sauƙi, ya ku kuke ganin wannan al'amarin?
In aka ce an samu sauƙin matsalar tsaro, ai akwai hanyoyi mutum ya bi su da dare, sannan mu tabbatar da cewa an samu sauƙi a matsalar harkar tsaro. Ga hanyar Zamfara nan ba ta biyuwa haƙori. Shekaran jiya an kashe kashe a Sokoto. Zamfaran an sake kashe mutane. A shekaran jiya nake hira da abokina, mun kwana biyu ba mu haɗu ba, yake ce mu ai sace shi aka yi tsakanin Bakura da Sokoto. Ya ce tsakankanin inda aka sace shi, bayan shi ɗan sanda ne, gaban shi sojoji ne. Haka suka sa shi cikin mota suka tafi da shi.
A ganin ku mutane nawa ake kashewa a kowace shekara?
Ai duk Najeriya duk wanda zai baki statistics cewa ga asalin mutanen da ake kashewa, wallahi ƙarya ne. Matsalar dai tsaron nan matsalar ce da dole sai gwamnonin Arewa ko gwamnonin Najeriya gaba ɗaya sun haɗa kansu.
Idan aka ɗauki ƙasar Nijar da Najeriya da dai sauransu, wace ƙasa ce aka fi ta'addanci a cikin wa'annan ƙasashen?
Duk ƙasashen da ke gewe da Sahara suna cikin wannan matsalolin insecurity. Nijar da ya har Burkina Faso har zuwa Mali, in kika ɗauka daga Najeriya na har Chadi, duk gehen Sahara ne. Don haka in ba a samu haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe ba, da mu kanmu gwamnoninmu ba mu samu haɗin kan junayensu ba, dole a samu matsaloli. Da haka duk wannan taron da ake taro ne kawai na Allah na tuba, taro ne kawai na shan shayi. Amma a tsakanin Allah a yi maganan gaskiya da amana. Duk tarukan da aka ɗauka a nahiyar Afirka da Najeriya, wace taro ce da aka fitar takarda muhimmiyar takarda da cewa yau mun kai maslaha kaza ga matsalolin tsaron mu ga hanyar da za mu yi da ita? Amma tarukan da aka yi ko su ba san iyaka tarukan da ake kullum cikin taro ake a Najeriya, kuma cikin kashe kuɗin ɗan Najeriya ake.
To a ganin ku wace ƙasa ce ta kasa shawo kan matsalar ta'addanci?
A matsalar ta'addanci babu ƙasar da ta shawo kan matsalar ta'addanci 100% duk duniya, ba Najeriya kaɗai ba. Ko a Nijar da aka rena ya fi Najeriya, Nijar ta shawo kan matsalar ta'addanci. Dalili da yasa nake wannan maganar, an yi lokacin da mutumin Sokoto yau in zai zo Kano ya yi son ya bi ta Jibiya ya shigo Kano. Sojojin Nijar ba sa wasa. To ai sai a ce lallai Nijar ta taka rawar gani kan matsalar tsaro. Kuma yau in kika yi magana a hukumomin tsaro, abin da ke cikin Chad ma babu shi a cikin Najeriya.
Malam Almustapha Liman, masani kan harkokin tsaro a Najeriya, a tattaunawar mu da shi a tawaya. A Abuja shugabanni da ƙwararru na nahiyar Afirka da dama ne na nazari kan hanyoyin daƙile yaɗuwar ta'addanci a Afirka. Taron da zai kwashe kwanaki 2 ba tare da ƙasashe uku ba, wato Nijar, Mali da Burkina Faso. Ga dai ƙarin bayani a wannan rahoton da wakilinmu daga Abuja Ubale Musa ya aiko mana.
A cikin watanni guda 7 na farko na shekarar da ta shuɗe dai, akalla mutane 7,800 ne suka rasa ransu sakamakon ayyuka na ta'addanci da ke ruwa a yankin Sahel, abin kuma da ke tada hankalin 'yan mulki na ƙasashen nahiyar Afirka da ke can Abuja suna nazarin sababbi na dabarun haɗa kai da nufin tunkarar annobar. Shugabanni na ƙasashen Najeriya da Ghana da Benin da ƙasar Togo, ko bayan wakilai daga Chadi da makon bisa harkar ne dai ke shirin share kwanaki guda 2 suna nazarin hanyoyin daƙile yaɗuwa ta ta'adda da masu gibin da ya haifar da karuwar annobar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da har ila ke zaman jagora na ƙasashen na Afirka bisa batun na ta'adda ya ce ko bayan batu na ƙarfi na hatsi dai, Afirka na buƙatar tunkarar annobar ta talauci da tabbatar da adalci kan kowa da nufin ƙara batun ta'adda da ke tashi irin da shi mai rai guda 9.
The fight against terrorism requires a
Yaƙi da ta'addanci na buƙatar kallon tsaf, dole ne mu warware ginshiƙi na ta'addancin kamar na talauci da waya da rashin adalci. To sai dai kuma hakan ba yana nufin hira baka ba, dole ne mai aiki tare. A yanzu haka ta'addanci na zama babbar barazana da ke rikida tana kuma samun hanyar ɗaukar nauyin kanta.
continuously finance itself.
Taron na Abuja dai na zuwa ne ƙasa da shekaru 2 da wani irinsa a birnin Accra da shugabannin yankin yammacin Afirka suka bullo dabarun daƙile yaɗuwar ta'adda. To sai dai kuma sauyi na guguwa ta siyasa a cikin yankin ta kalli janyewar ƙasashe guda uku mafi tasiri a cikin yankin sakamakon juyin mulkin soja. Duka ɗewar Nijar da Burkina Faso da Mali zuwa ga mulkin soja dai a faɗar Nana Akufo Addo da ke zaman shugaban ƙasar Ghana ya tilasta sauyin taku a ɓangare na ƙasashen yankin.
Unfortunately,
Abin takaici, janyewar Nijar da Mali da Burkina Faso daga ECOWAS domin kafa ƙungiyar ƙawancen Sahel ya jawo barazana ga inganci na dabarun birnin Accra. Ana buƙatar kallon sabo na ƙalubalen nan take da nufin nazarin irin mataki na gaba. Ghana a shirye take taimaka ta wannan fanni.
to contribute to that process.
Duk da ƙorafi cewa ƙasashen guda uku dai, ƙasashen yankin da yawa sun ce suna ganin alamu na ci gaba a cikin babban yaƙin. Nuhu Ribadu na zama mashawarcin tsaron tarayyar Najeriya kuma ya ce ƙasar na fuskantar gagarumin na ci gaba ƙurin tunkarar annobar.
Duk inda ake samun matsala, musamman na ta'addanci ko waɗanda suka yi kamar attacking kamar ko prisons, trains namu, churches, attacking guards battalion, alhamdulillah tun da gwamnatin nan ta zo ɗaya bai faru ba, an yi aiki a duba a gani.
Tun daga shekara ta 2007 ne dai batun da ta'addanci ya fara yin tasiri bayan bulla da ƙila tasiri na ƙungiya ta Boko ta haramun. To sai dai kuma rushewar tsohuwa ta gwamnatin Gaddafi ce ake kallon Umar Abasin bazuwa ta ƙanana na makamai a cikin ƙasashen ECOWAS. Dr. Faruk Bibi Faruk dai na nazarin harkokin mulki da siyasa kuma ya ce batun da ta'addanci na takama da tsohon tarihi a tsakanin ƙasashen yankin.
A lokacin da aka san Afirka aka zo neman arzikin Afirka da irin wannan makarkashiya na ta'addanci aka shigo. Turawan da suka fara zuwa, wasunsu fastoci, wasunsu masu bincike, wasunsu 'yan jami'o'i ma, ai daga baya 'yan ta'adda ne suka rinka zuwa. In ka ce Lord Lugard ba wani sojan Ingila ba ne don ya zo ya harkar Afirka.
Abin jira gani dai yana zaman tasirin tattaunawa ta Abuja a cikin tsanani na talauci da rashin na ayyukan miliyoyi na matasa da ke zaman mafi yawa tsakanin al'ummar yankin.
To wannan kenan. Mai sauraro, ilahirin kafatanin rahotannin da muke ɗauke da su kenan a cikin wannan lokaci, cikin wannan rana ta 22 ga watan Afrilun shekarar 2024, wanda kuka ji batutuwa da suke faruwa Nijar, Najeriya, Mali, Burkina Faso da ƙasar Chadi da ma sauran ƙasashen Afirka akan abin da ya shafi taɓarɓarewar tsaro da kuma ta'addanci da yake neman ya gagari kundila. A don haka ne dai ake kira ga hukumomi tare da jami'an tsaro da kuma 'yan kishin ƙasa akan a tashi tsaye wajen ganin an magance wannan lamari, haɗin kai tare da juriya da kuma nagarta da faɗin gaskiya a duk inda take da kuma ba da haɗin kai akan kawo ƙarshen wannan lamari, domin al'amarin tsaro dai ya taɓarɓare, ko mu ce yana ƙara ci gaba da taɓarɓarewa a wannan yankuna, domin al'amarin dai sai dai ni yasu da waihi da la ilaha illallahu la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ka kawo mana ƙarshen azzalumai ka kuma shiga lamarin. A don haka ne dai rahotanni da ɗumi su suka fita a dangane da waɗannan ƙasashe guda huɗu wanda suke da maƙwabtaka da juna, kamar yadda dai kuka ji. Lamarin dai sai dai a ci gaba da addu'a tare da kira ga hukumomi akan su tashi tsaye wajen magance wannan matsalolin tsaro kamar yadda rahotannin suka bayyana. Muna roƙon Ilahu Jalla mai duka da ya dafa ya kawo ƙarshen wannan al'amari, ya kuma sa mana albarka a dukkan motsinmu, ya kuma kawo mana ƙarshen azzalumai da zaluncinsu, Ya kawo mana ƙarshen Yahudawa da Yahudancinsu, ya kawo mana ƙarshen munafukai da munafurcinsu, ta'addancin masu ta'addanci. Ya Allah, ya Ar-Rahmanu, ya Ar-Rahimu, Allah ga ka ga su, Allah kai mana maganin su, ka zaunar mana da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji kwamin ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna sake roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.